Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Lullube yake cikin lallausan bargo yana ta rawar sanyi. Garin juyi ya faɗo daga kan gadon yana sauke numfashi. Faɗowar tasa daga gado ta yi daidai da shigowar Kaftin Abbas ɗakin. Da sauri ya ƙaraso wajen, ya ɗaga shi yana aika masa da sannu. "Major Janar, ba dai zazzaɓin ba ne yayi zafi haka? Yanzu na fita daga gida, John ke gaya min tun safe baka fito ba. Ni ma kuma dama na ga ban ganka a masallaci ba." Uwair ya dafe kansa da yake jin yana masifar sara masa. "Captain, yi waya hospital a kawo min allura na yi, da ƙyar nake numfashi." Captain Abbas ya kira John ya yi kashishen asibiti. Aka kawo allura, Uwair ya yi wa kansa allurar. Ya mai da kansa ya kwanta jikin filo. "Sannu," Captain ya faɗa yana zama a gefen gadon. Taba jikin Uwair ɗin yayi, har sannan akwai zafin zazzaɓi. Ya ce, "Ina ga mu je asibiti oga, kamar hakan zai fi." Kai Uwair ya girgiza yana fidda numfashi kaɗan kaɗan. Abbas ya taimaka masa suka fita zuwa asibiti. Ni ko haka nan yau nake jin gabana na wata irin faɗuwa tun safe har zuwa yanzu da muke waya da Nasim. Shi ma tun a jin muryata ya fara jefo min tambayar ban da lafiya ne, na ce masa kawai bana jin daɗi ne. Baya ƙasar shi yasa, dan na san da tuni ya zo. Nasim ba baya ba ne wajen bani dukkan wata kulawa ta musamman. Duk bayan minti 30 yakan kira ni. Wayya nake ji, har zuwa yanzu da ya sake kira na, na ɗaga kiran ina yar dariya. "My dear, na fa warware, ka kwantar da hankalinka." Ya ce, "Ba za ki gane ba, sweetheart. Da ina gida babu abin da zai hana yau ba zan tare a gidanku ba, na ni ina baki kulawa. Shi yasa nake jin wata guda ɗin nan da ya rage tamkar wata 10 ne." Na matsi mu shiga daga ciki, na yi murmushi ba tare na ce komai ba. Tunda muka fara wayar da shi na lura kira na shigowa wayar tawa. Ganin baƙuwar lamba sai ban damu da na ɗaga ba. Har muka yi sallama, kiran Nasim na fita na lambar ya sake shigowa. "Hello," na faɗa da muryata mai sanyi. "Sunana Abbas Wada, ina kiran ki ne daga nan Abuja. Fatan ina magana ne da Rubina, ƙanwar Uwair?" Gabana ne yi wani irin bugawa sanda na ji ya ambaci sunan Uwair. Na miƙe tsaye na ce, "Eh, ni ce," na faɗa muryata na rawa. "Yana nan asibiti ne babu lafiya. Don Allah ki sanar da gida an ba shi gado, yana fama da zazzafan zazzaɓi." "Subhanallah, bani in faɗa wa su Baffa, insha Allah yanzu nan za mu taho." Hankali na a tashi nake faɗa wa Baffa, wanda shi ma na lura hankalinsa ya tashi, ya san ciwon Uwair ba sauƙi, bare ma wanda aka ce yana asibiti. Nan da nan muka nufi Abuja a jirgi. Sanda muka isa filin jirgin Abuja na waya da lambar ɗazu, aka zo aka ɗauke mu. Sanda muka ƙarasa hospital ɗin, yana kwance sambala gado, abinka da cutar manya, lokacin barci yake yi. Abbas ne sa aka kai Ummi da Baffa gidan Uwair. Babu yanda bai yi da ni ba akan Nabisu, amma na kafe na zauna ina jiran farkawar Uwair da nake yawan zuwa bakin gadon nasa ina ganin bugun zuciyarsa. Na yi ƙuri tare da zuba wa idanunsa idanu da ke motsawa, na kafe shi da idanuna, ganin idon nasa na motsawa, murmushi na saki sanda idanunsa suka shiga cikin nawa. A maimakon na ga ya mayar min da murmushin shi ma, ga mamaki na sai na ga ya kau da kansa gefe. Na zauna a gefen gado na kai hannuna zan riƙo hannunsa, ya yi saurin tashi zaune, a zafafe ya ce, "Kar ki sake ki taɓa ni Rubina, me ya kawo ki nan, menene alaƙa ta da ke da har za ki zo inda nake, ko ko kin zo ne ki ƙarasa ni? Ni da kika ce ba kya so na, menene kuma na bibiya ta, menene na zuwa inda nake? Ki je ki rayu da wanda kike so mana, me yasa zaki biyo ni inda nake rayuwata? Yaushe rabon da ki ganna a inda kike, ko ko yaushe rabon da ki neme ni, balle ki san a wani hali nake? Dan Allah baiwar Allah, na roƙe ki, ki yi nesa da inda nake dan Allah." Sakowa na yi daga kan gadon na zauna a ƙasan tiles ina kuka sosai na jin abin da ke fitowa daga bakin yayana Uwair, wanda na fara tunanin zazzaɓi ne ya fara taɓa masa ƙwaƙwalwa. Na ce, "Yayana, me na yi maka mai zafi haka? Me na yi maka wanda har ya sa baka son gani na a gabanka? Rubina ce fa, Rubinanka, wannan yarinyar da ka raina da hannunka ta saba rayuwa da kai, ka zame mata farin ciki a rayuwarta." "Kin ga, ki yi min shiru malama, idan kika kuma cewa na zama rayuwarki sai na sumar da ke a gurin nan Rubina." Yana gama faɗin haka ya sa hannu ya cizge kanula ɗin da ke hannunsa, ya wullar da su gefe, ya sa hannu ya ɗauko ruwan da ake ƙara masa ya yadda shi akan tiles. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin, Kaftin Abbas ya tare masa hanya, ya ƙanƙance idanu cikin masifa yana kallon Abbas ya ce, "Kai ba baƙon sanin halina ba ne Captain, ka san ni tuntuni. Ka matsa ka bani hanya kafin na yi maka rashin mutuncin da baka zaci na iya shi ba." Abbas ya yi murmushi tare da ɗora hannu a saman kafaɗar Uwair, yayin da Uwair ɗin ya saka nasa hannun ya ture na Abbas ɗin ya fice daga ɗakin. Abbas ya sauke numfashi yana kallon Rubina da ke kuka sosai, ta zauna zaman dirshan akan tiles, ya ce, "Ki wa mutane shiru.
Ko ma menene, ba ke ce kika ja ba? Aikin sani Mejo yana son ki, amma kika ƙi shi. Sanadin haka kina neman ki mana asarar jarumin soja kamar sa. Kin yi butulci wallahi Ruby. Kukana ne ya kuma tsananta jin cewa wai ni ce sanadin komai. To ni me na yi? Kawai dan na ce ba zan aure shi ba? Ai yana gani na ya je ya auri wata. Nisan da ya yi auren me na ce masa? Na ce masa wani abu ne? Sai taya shi murna fa da na yi. Ni me yasa ba zai taya ni murna ba? Ba zan aure shi ba, ba zan jefa kaina a wahala ba. Ina ji ina gani da idanuna, kowa mafitarsa fa yake dubawa. Babu wanda yake ta ni saboda an gaban da kowa kenan ko ni ba ni da gata saboda na yi rashin mahaifana. Duk wanda ya yi miki faɗa akan rashin auren uwar da kika ƙi yarda ki, to masoyinki ne. A nan duniya dai babu wanda zaki aura hankalinki ya kwanta ki ji daɗin rayuwa kamar uwar. Zaɓi ya rage naki, ki tashi ki zo na maida ki gida dan shi ma yanzu ya je gidan, ni ba zan je gidansa ba. Kaftin ya yi murmushi tare da fita daga ɗakin, Rubina ta bi bayansa da sauri. Lokacin da muka ƙarasa gidan Uwair yana kwance a kan gado, Baffa na gefensa yana masa faɗan menene ya dawo da shi daga asibiti. Kaftin ya kalli Uwair bayan fitar Baffa daga ɗakin, ya miƙa masa ruwan da ya matsa wa lemon tsami. Uwair ya yi muskilin murmushi tare da kawar da kai. Ya ce, ka bani magunguna na kawai, amma wannan ba zai ɗauke ni ba kaftin. To ka shirya ka tafi gida, ko mako guda ne ka yi, ka ba da uzurin rashin lafiyarka, sannan ya kamata ka dawo da matarka nan zai fi sauƙi. Kai kurum Uwair ya ɗaga alamar yaji. Kwana ɗaya muka yi muka juyo tare da Uwair ɗin wanda ya canza min, ko kallon inda nake na lura baya son ya yi, ko a cikin jirgi a can baya ya zauna. Karo na farko a rayuwa da muka taɓa tafiya a jirgi ba wajen zaman mu ɗaya ba. Yaya Amjad ne ya zo filin jirgi ya ɗauke mu, ni da Ummi ya fara saukewa a gida, sai ya yi gaba da Baffa. Shi ma ya sauke shi a gidan da muka baro kafin ya kai uwar gidansa. Daga ranar ban sake saka wayar a cikin idanuna ba, ko bayan kwanaki 2 da na kira layinsa zan masa ya jiki, ya shiga amma ba a ɗaga ba. Daga baya da na sake kira sai na ji namba busy. Na sake gwadawa sai na ji hakan. Sai ya zamana duk lokacin da na kira shi haka nake ji. Yau na kasa jurewa na ɗauki wayar Ummi na kira. Bugun farko ya ɗaga da murmushi, "Barka da safiya uwar mu maganin kokar mu." Jin haka da ya faɗa sai na ɗan yi jim kamar na kashe. Sai kuma kawai na fara yi masa shashshekar kukar shagwaɓa wanda na san tabbas ba zai iya jurewa ba. Amma ga mamaki na sai na ji ya katse kiran har da tsakinsa. Aje wayar na yi na kifa kaina a gadon Ummi na fashe da kuka. Fitowar Ummi daga ban ɗaki kenan ta ganna a ɗakin ta riƙe da waya ina kuka sosai. "Lafiya Rubina, menene ya faru?" Na ce, "Ummi, Uwair ne." "Menene kuma ya faru da shi? Yana ina?" "Ummi, idan na kira shi a wayata baya picking call ɗin. Daga baya ma sai ya saka ni line busy. Yanzu kuma na kira shi a wayarki, daga jin ni ce ya katse kiran yana min tsaki." Ummi ta yi murmushi sannan ta ce, "Rubina, wannan faɗan ku ne na cikin gida. Ni ba zan shiga na sasanta ba kuma a zo ana ware ni. Koma dai menene ke kika jawo kanki. Kirikiri yaron nan yana garin nan amma sai ya ga fitarki wajen aiki sannan yake zuwa mu gaisa, kuma na san yana haka ne saboda kawai baya son ku haɗu. Yana ƙoƙarin ganin ya manta da ke ne kafin ki zama ta wani da kika zaɓa." Na tsananta kuka na ina kallon Ummi har ta fice daga ɗakin. Uwar da ke zaune a cikin gidansa na nan Kano, lokacin da Rubina ta kira shi yana tare da Raihana, sai da ya ga fitarta daga ɗakinsa sannan ya saka wa ɗakin saki ya danna wa lambar Ummi kira. Yana jin zuciyarsa na wani irin bugu, hakanan yake jin sautin kukan Rubina har cikin zuciyarsa. Ina cikin kuka na ga kiran Uwar, duk da kuka nake amma sai da na murmusa na yi saurin ɗaga kiran na yi shiru tare da ci gaba da kukana. "Ni ma kukan kike so na yi?" Ban ce komai ba sai kukan dai da na ci gaba da yi. Yayi shiru yana sauraron kukan da yake jin sa har can ƙololuwar zuciyarsa. Sai da na yi mai isata sannan na katse kiran na ma kashe wayar ta gaba ɗaya. Sai ga kiransa a wayata na ki ɗauka, na tashi na shirin tafiya wajen aikina da yake yau ina night duty ne. 6 na yamma nake barin gida. Gaba ɗaya jikina babu ƙwari, haka nake ganin marasa lafiya. Har sanda aka yi sallar isha'i na yi alwala na tada sallah a nan cikin ofis ɗina. Ina idarwa aka turo ƙofar aka shigo. Na yi zaton ko Rafi'a ce masinja ta, amma jin ƙamshin turarensa ya tabbatar min da Uwair ne. Ko ya aka yi ya san ofis ɗina oho. Ya zauna a kujerar da ke kallo na. Yana aika min da wani kallon da na kasa tantance shin harara ce ko kuma me. Na ninke da dumata na dawo kan kujera na zauna. Ina kallonsa da murmushi a fuskata. "Yanda kika hana zuciyata zaman lafiya, so kike ki zautar da ni gaba ɗaya ko Rubina? Kin kira ni kina min kuka mara dalili bayan kin san dai a duniyar nan bana ƙaunar ganin kukanki tun kina jaririyarki." Na turɓune fuska tare da yin raurau da idanu kamar zan yi kuka na ce, "Ba dole na yi kuka ba yayana, gaba ɗaya ka manta da ni. Ai dai ba haka muka yi alƙawari da kai ba ko? Har ni zaka saka wa line busy?" Na faɗa ina ɗan shashshekar kuka. "To ya isa na ji, yi shiru yanzu mu yi magana, menene kike nema na?" "Umara nake son zuwa kuma kuɗi na basu kai ba." Yayi ɗan guntun murmushi yana kallo na.
Kallon nan nasa mai sa na ji duka gaɓoɓin jikina sun amsa. Ina Nasim ɗin? Ai da sai ki gaya masa, ba sai ya cika miki ba. Ai dai ka san nauyina bai ha kansa ba har yanzu ko yana kanku. Na faɗa ina wasa da biran da ke hannuna. Ya ɗaga kansa yana kallon ofis ɗin nawa, kana ya mai da kallonsa gare ni ya ce, "Haka ne, yanzu nawa zan cika miki? Na tura maka wanda ke wajena?" A'a, ki ajiye tukunna, idan na samu kuɗi zan miki magana. In ka samu kuma, kawai dai ka ce na tambayi baffana, kai ba za ka cika min ba. Babu komai, zuwa yanzu dai na gano me na koma a wajenka. Na gode. Ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba, ya miƙe yana kallon agogo. Ya ce, "Bari na sauri na koma wajen matata, mintuna 30 kawai ta bani, kuma ba na so na wuce su." Na taɓe baki tare da binsa da harara, na fara danna wayata. Ya yi ‘yar dariya ya fita daga ɗakin. A ɓangaren Hajiya Laura kuwa, fitowa ta yi daga cikin motar ta tana murmushi. Ta nufi cikin gidan Hajiya Zaliha da ta yi magana da ita ta ba ta yau Asabar za ta zo ta same ta. Lale maraba da zuwanki Hajiya Laura, kin yi wuyar gani. Hajiya Laura ta yi ‘yar dariya tare da zama a kan lantsimemiyar kujera mai laushin gaske ta ce, "Na yi wuyar gani ko ke ce kika yi wuyar gani, Hajiya Zaliha? Zuwa wannan gidan naku kamar na jami'an tsaro, ai sai an shirya." Hajiya Zaliha ta yi ‘yar dariya tana bin mai aikinta da kallo da ta kawo Hajiya Laura ruwa da lemo da snacks. "Bismillah Hajiya, ki sha ruwa mana, kin sha hanya. Kwana da yawa haɗuwa ta yi wahala. Tunda aka yi haihuwar nan ina zaune a gida, ita kuma ta ƙi tafiya da yake mijin nata na Japan, wai sai sun murmure sannan za ta bi shi. A'a Hajiya, kar ki zuba mata idanu, ta mai da hankali dai ta tafi gaskiya ta bi mijinta. Mazan nan na yanzu ba a sake da sofa. To ni dai na gaya mata, idan ta ji shikenan. Ya yara, gaba ɗaya ke da yaran duka kun ɓuya, ko da yake kowa ya kama gabansa ko duka an yi musu aure. Hajiya Laura ta gyara zama tana cin samosa ta ce, "Munif, Muniba da Walida kaɗai muka rage a gidan, duka sauran suna gidajensu." Masha Allah, ai ku gode wa Allah ya ba ku yara da yawa, yara na da daɗi kam. Ni Hajiya kina kallo guda uku ya bani. Halima ta rasu, yanzu Nasma da Nasim ne kawai suka rage. Sai jikokin nan guda biyu. Shi yasa na ji daɗi da Nasim ya zaɓo matar aure 'yar gidan manya, kuma masu irin haihuwa. A binciken da na yi fa na ji an ce 'ya'yan gidan sun kai wajen 30 da wani abu. 'Yar dariya Hajiya Laura ta yi tana bin Hajiya Zaliha da kallo, tana kuma gyara zama jin an zo daidai inda take son a zo ɗin, dama abin da ya kawo ta gidan kenan. Ta ce, "Eh, haka Salim yake gaya min, wai 'yar gidan Alhaji Baffa Yarima Nasim ɗin zai aura ko?" Na ce, "Anya kuwa Baffa na da sauran 'ya mace kuwa? Ina ga dai ko 'yar da ya tsinta shekarun da suka wuce ita ce Nasim ɗin zai aura." Hajiya Zaliha ta fito da idanu tana kallon Laura da mamaki ta ce, "Kai, anya kuwa ba ita bace wannan fa, sunanta Asma'u ko Rubina na je na ambato? Kin san Allah ita ce, ƙawata fa Hajiya Bintu ɗin nan. Matar Baffa da ɗanta ne zai auri Rubinan, amma ta ce fafar ba za ta yadda ba saboda rashin sanin asali. Kai, mutane sai dai a bar su. Yanzu dan Allah ba su gaya muku gaskiya ba dama?" Ai Hajiya Zaliha ba ta tsaya jin ƙarin bayani ba, ta miƙe ta nufi ɗakin mijinta da ke cikin gidan. Yana zaune da waya a hannunsa yana dannawa. Ko zama ba ta yi ba ta tsaya a gabansa. "Abban Nasim, ka ji abin da nake ji kuwa? Yanzu nan ake gaya min wai yarinyar nan da Nasim zai aura ba a san asalinta ba, waɗannan ba iyayenta ba ne." Ba tare da ya ɗago daga danna wayar da yake yi ba ya ce, "Na sani ai, ba a ɓoye mana ba, an sanar min ne da Nasim, kuma mun amince saboda shi ɗa na kowa ne." Sororo ta yi tana bin alhajin nata da kallon mamaki. Ta yi kwafa ta juya ta fita, ta koma wajen Hajiya Laura, bata zauna ba ta ce, "Ki yi haƙuri Laura, zan shiga ciki. Wannan maganar ba wacce zan ƙyale ba ce. Ki yi min afuwa, zan baki damar zuwa a gaba sai mu gaisa. Yanzu dai bana nutsuwar da za mu samu mu ci gaba da hira." Bata jira mai Lauren za ta ce ba, ta yi gaba abinta ta haye sama. Laura ta yi murmushi ta miƙe ta fita. Nasim na kwance akan ƙayataccen gadon hotel ɗin da ke a birnin Dubai, wanda ba su jima da sauka a ƙasar ba, ya je ya huta kafin 8 na dare da za su ci gaba da tafiya zuwa Malaysia. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin sunan Mami ya sa ya ɗaga kiran da gaggawa. "Nasim, mai nake ji haka mara daɗin ji?" Saurin tashi yayi ya zauna akan gado hankalinsa a tashe ya ce, "Mami, menene kuma ya faru? Lafiya kuwa? Dama wannan yarinyar da zaka aura ba ta da asali shine baku gaya min ba kuka ɓoye min kai da mahaifinka?" Ƙirjinsa ne ya buga ya dafe kansa, a zuciyarsa yana faɗin tashin hankali. Wa ya gaya wa Mami wannan maganar kuma? "Nasim, kana ji na ko? Amma ka yi min shiru." "Mami, ni ban san komai ba akan maganar nan gaskiya. Kila dai ko Daddy ne ya sani, amma ko ma dai menene, gobe da dare zan dawo insha Allahu Mami, sai mu yi maganar." Kwafa Mami ta yi tare da tsaki ta katse kiran tana juya wayar da ke hannunta. Nasim gaba ɗaya ya kashe wayarsa ya koma ya shiru yana nazarin ta inda wannan maganar ta bullo.
har ta kai kunnen Mami. Ya ɗaga hannu sama yana faɗin, "Ya Allah, ya Ubangiji na, na roƙe ka, ka sa Rubina ta zama mata a gare ni. Ya Allah, ka sa kar Mami ta hana ni auren nan da na ƙwallafa rai a kansa. Ubangiji, ka tausasa zuciyar Mami." Ya koma ya kwanta yana jin sa wani iri tamkar maraya. Mami ta kira wata lamba, tana fara ringin aka ɗaga kiran. Ta ce, "Kina ji na Rabia? So nake ku je gidan su yarinyar nan da Nasim yake so ya aura, ku yi musu rashin mutunci sosai, ku zagi iyayensu, kar ku saurara musu. Sannan ku karɓo min akwatuna na ku kai su gidan Liti ku ajiye min su." Wacce aka kira da Rabia ta ce, "An gama ranki ya daɗe, yanzun nan za mu aiwatar da wannan aiki naki." Wajen ƙarfe 8 na safe na shigo layin nama a ƙafa sakamakon motata da ta lalace. Nayi nayi ta tashi taƙi, sai na barta a can kawai na hau napep. Ina gab da shiga layin da zai sada ni da gidanmu, wata bakar mota mai tinta ta faka a guje a gabana, yayin da wani ya fito da wani farin kyalle a hannunsa ya kaɗa min a fuska. Ban yawo ne ba, tari ya sarƙe ni. Nan take na fita daga hayyacina. Da sauri Munir ya kinkimi Rubina yana ƙoƙarin sa ta a mota. Wani mai mashin da ke gefensu yana kallon abin da ke faruwa. Da sauri ya aje mashin ɗin nasa ya ƙaraso wajen Munir, ya kai wa Munir wani naushi a ƙirjinsa. Ya saki Rubina ta zube a ƙasa yayin da Amir ya yi ƙoƙarin tashin motar ya gudu, amma mutumin nan ya naushi glass ɗin motar ta ɓangaren mai tuƙin, ya shaƙi wuyan Amir da ya fara kakarin mutuwa. Mutumin ya zare makullin motar, ya tura Munir ciki ya kulle motar, ya ɗauko wayarsa ya danna ma wata lamba kira. "Sa, wasu samari sun yi ƙoƙarin sace yarinyar da ka bani umarnin kulawa da motsinta. Ga su ma na kulle su a mota, ita kuma ga ta nan ya sha ƙofar gidansu, ina ga fita fita hayyacinta." Da sauri Uwayar da ke zaune a cikin ofis ɗinsa, wanda zuwansa kenan Abuja, jirgin 6 na safe ya bi ya koma bakin aikinsa. Hankali a tashe ya ce, "Kana ji na Salim, ka taimaki yarinyar nan don Allah, sannan ka yi ƙoƙarin tsare min yaran nan, ka kai su barrack ɗin su Suleiman. Sa idan sani ne fa, akwai ƙaninka Amir har da shi a cikin motar." Uwar ya dafe kansa da ya ji ya sara. Lokaci ɗaya ransa ya kuma ɓaci ya ce, "Kana ji Salim, ba wani ƙanina ko wani wane wane ne, kawai ka kai su wajen su Suleiman, ka ce ni na aiko a kawo su, a ba su wahala sosai, nan da kwana 3 zan zo." Yana gama faɗin haka ya katse kiran. Salim ya durƙusa ƙasa ya ɗauki ƙyallen da yake yashi a kusa da Rubina ya kaɗa wasu Amir da ke cikin motar. Suna ta faman zara idanu suna neman yadda za su gudu, babu hali. Ya riga da ya zare key ɗin motar kuma ya kulle. Gaba ɗayansu suka ɓingire a cikin motar yayin da Salim ya ja motar ya yi ɗan gaba da ita daga layin. Sannan ya dawo ya ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin su Rubina. Mai gadi ya fito ya nuna masa Rubina tare da yi masa bayanin wasu ne suka yasar da ita a mota a gurin suka gudu. Da sauri mai gadi ya koma cikin gida yana kwaɗa wa Ummi kira, yayin da Salim ya yi saurin ɓuya a wani wajen. Yana kallon Ummi ta fito da mota ta sanya Rubina a ciki, da alama asibiti za ta je. Ya fito daga maɓoyarsa ya je ya shiga motar ya wuce barrack ɗin su Suleiman da su Amir, yana mai jin tausayinsa a cikin ransa. Shiga hannun su Suleiman babu sauƙi, balle ma a ce Major Janar Uwair ne ya turo da su, ai ya san sai ta Allah kawai. Ko kafin su isa barrack ɗin, tuni Uwair ya yi musu waya. Yana zuwa suka karɓe su zuwa ɗakin tsaro. Wani irin ihu Amir ya saki lokacin da ya dawo hayyacinsa ya ji shocking ɗin da suka sanya masa. "Wayyo Allah na, wayyo Hajiya, wayyo Baffa, Munir, kaga abin da ka jawo mana ko? Wayyo Allah kafata, wayyo hannuna. Jikina gaba ɗaya ciwo yake min, na kawo kaina wajen mutuwata." Munir ya koma can gefe yana zare idanu. Ganin irin azabar da ake yi wa Amir, tuni Munir ya saki fitsarin wahala. Idanu ya zaro lokacin da ya hangi wani basamudan soja ya nufo inda yake, ya shaƙi wuyansa ya fara ihu. "Dan Allah, dan Allah yallaɓai, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. Dama shi ne ya ce na raka shi mu sato ta, dan Allah kar ku yi min komai, ku bar ni in tafi." "Ƙarya yake, wallahi shi ne ya ce na raka shi ya sato ta, wai zai kashe kishinsa." "Suleiman, wannan yaron bai da ku ba, tunda har yana da bakin magana. Ungo, saka min wannan a jikin socket ɗin can." Amir ya saki wani razanannen ihu tare da miƙewa tsaye yana ɗora hannu a ka. A can asibiti kuwa likita ne ke faɗin, "Ranke daɗe, kar ki damu, babu abin da ya samu Rubina, sai kawai hodar da suka shaƙa mata. Ita ta fitar da ita daga hayyacinta, babu wata damuwa, za ta koma daidai. Tana ɗan barci ne, zuwa anjima idan ta farka za su sallame ku ku koma gida." Ummi ta sauke numfashi jin abin da likitar ta gama faɗa. Sai sannan ne ta samu nutsuwa. Duk damuwarta dama kar a ce an taɓa mata mutuncin ‘yarta. To alhamdulillah tunda babu abin da ya same ta. Bayan wasu awanni aka sallame su suka koma gida. Bata san inda Uwar ya ji labari ba, sai kiranta da ya rinƙa yana jin lafiyar Rubina har ta tabbatar masa da komai normal. Ko Baffa bata gaya wa ba. Ta bari sai ya zo gidan tukunna sai su tattauna. Ummi bata ce wa Rubina komai ba, haka ma Rubinan bata yi mata maganar ba. Ummi na zaune ta ji an banko ƙofa an shigo. Mai gadi na biye da zaratan matan, daga ganin su kasan ba mutunci ne ya kawo su ba. Wani banzan kallo suke wa gidan. Kafin ɗaya daga cikin Ta sheƙe da dariya tana kallon Ummi da Rubina. To yau dai asirin da kuke ɓoyewa ya fito fili. Labari ya kai mana cewar yarinyar nan bata da asali, shine kuka ɓoye mana saboda kuma kun gaji da ita, kuna son ku rabu ko? To ɗan mu Nasim mai gata da asali ne kuma jinin sarauta, ba zai auri yarinya mara asali ba, 'yar zina. Ummi ta miƙe daga kan kujerar take a fusace. Ta ƙarasa gaban matar take maganar, ta ɗaga hannu ta wanke fuskarta da mari, tana nuna ta da yatsa ta ce, "Ki shiga hankalinki, ki san me bakinki zai faɗa. Kalma ɗaya ta idan kika kuma furta ta anan, na rantse da Allah kotu ce za ta raba mu da ke. Shin kina da hujjar da zaki tabbatar da cewa Rubina ba 'yarmu bace? Banzaye jahilai marasa ilimin boko da na Islama. Wo mun faɗa dai mun ƙara faɗa, Rubina ba ta da asali, don haka a fito mana da kayan ɗanmu." Ummi ta kalli wacce ta yi magana a yanzu. Ɗaya daga cikin su huɗun ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ba ko kuka kawo mana kaya ba, don haka ba zan ba ku kaya ba, ku turo waɗanda suka kawo su zo su ɗauka. Banda ma rashin jin magana irin ta ɗan yau, ai Rubina ba sa'ar auren Nasim ba ce, ta wuce ajinsa wallahi. A yau kuka karɓi kayanku, a gobe zan iya aura mata wanda ya fi Nasim komai. Batun aure kuma mun fasa, ba za mu kai ɗiyar mu gidan da za ta wulaƙanta ba. Ku gaya wa uwar gijiyar taku da ta turo ku, ni ba sa'ar yin ta bace, kada ta kuma aiko min jahilai irin ku. Maza maza a fitar min daga gida kafin na kira 'yan sanda su fitar min da ku." Ihu mata guda hudun suka yi yayin da suka so kin tafiya, ganin Ummi ta burkice musu tana musu hauka, hakan yasa suka fita. Rubina na zaune a inda take tana kuka sosai. "Dala malama, ki yi min shiru, duk ba ke ce kika janyo ba, ai da kin amince da uwar, waye isa ya zo har gida ya ce mana zarafi haka? Kin ga irin ta ai, sai ki shirya zama da su a haka. Ne dai ki sani ba da ni zaki tafi gidan aure ba. Idan zaki canja ki zama jajirtacciya ki zama. Idan ba haka ba kuma zaki sha wuyar zama tare da mahaifiyar Nasim, tunda dai kin ji ai ita ce ta turo su. Ni Ummi na fasa auren gaba ɗaya, ba zan auri kowa ba, zan ƙara shi rayuwa ta haka tunda dai kowa baya so na. A wannan gidan ba dai a nan gidan ba Rubina, aure ya zame miki wajibi kuma a ranar da aka saka shi babu fashi." Na ci gaba da kuka na tare da tashi na shige ɗaki na na kwanta ina rera kuka. Ban sanya aka yi ba sai ji na yi bayan kwana 3 Baffa ya ce an mayarwa da su Nasim kayansu, yayin da na ci kuka na ƙoshi. Har ga Allah ina ƙaunar Nasim, ƙauna ba kaɗan ba. Ranar ya kira ni muka sha kuka ni da shi ta cikin waya kamar mu mutu. Alhaji Harun ya zuba wa kayan idanu yana kallon akwatuna cikin zallar takaici yayin da idanunsa suka sauka a kan Nasim wanda gaba ɗaya fuskarsa ta kumbura, idanunsa sun yi jajir alamar ya ci kuka ya ƙoshi. Alhaji Harun ya haɗiyi yawun takaici yana kallon matarsa Zaliha ya ce, "Yanzu Zaliha, abin da kika yi kin kyauta kenan fi sabilillahi? Ai ɗa na kowa ne, in banda abinki wane ne ya san wannan maganar? Na rasa wane munafiki ne ya zo ya gaya miki maganar nan. Tunda aka sanar mana da ita na gaya wa Nasim ya barta kar ya fitar miki da ita, saboda na riga da na san halinki. To abban Nasim da baka gaya min ba, ai gashi maganar ta zo ta iske ni har gida. Ka sani wallahi ko mutuwa nayi ban amince Nasim ya auri yar titi mara asali ba. A zo a yi ta haifo min jikokin da basu san wane ne dangin uwarsu ba. Mami, dan Allah mu je a ba su haƙuri, wallahi ina son Rubina, idan na rasa ta ba zan sake son wata ƴa mace ba har abada. Idan baka yi min shiru da wannan bakin naka ba Nasim, sai na ci ubanka a nan gurin. Kar ka ƙara son mana, ni fa da ka auro min yarinyar nan, gara ka mutu baka ƙara wani auren ba, balle ma ga 'yar Hajiya Laura nan Muniba. Tuni ta gama karatunta, ka je kawai ku daidaita da ita, ‘yar asali kuma ‘yar dangi ce." Tashi Nasim yayi ya fice daga ɗakin ya shige ɗakinsa, yayin da Alhaji Harun shi ma ya miƙe ya bi bayansa. Ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon ɗan nasa tare da jiyo sautin shashshekar kukansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.